بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فما ظنك بعظيم قدر من اجتمعت فيه كل هذه الخصال؟
To, in mutum guda ya sifantu da koda tada ƙwaya ɗaya ce daga waɗannan tadodi, zai samu irin wannan ɗaukaka da wannan rabauta a tsakanin mutane. To, me kake zato ga wanda Allah ya masa gaba ɗayan waɗannan tadodi? To, me kake zato da girman alƙadarin bawan da Allah ya tattara dukkan waɗannan tadodin a cikinsa?
إلى ما لا يأخذه عد.
Har zuwa abin da ƙidaya ba za ta iya kwashe shi ba.
نعم. ولا يعبر عنه مقال.
Wani bayani ba zai iya bayyanar da shi ba. In mutum zai ƙare rayuwarsa ba zai gama bayanin ɗabi'un manzon Allah da tadodin ma'aikin Allah ba.
ولا ينال بكسب ولا حيلة.
Kuma irin wannan tadodi da Allah ya tattara ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, duk mai hankali zai tabbatar cewa ba za a iya samu su haɗu ga wani mahaluki ta kan tsururi ko wata dabara ba.
نعم. إلا بتخصيص الكبير المتعال.
Ba ta yadda za a yi wani bawa iya tattara da waɗannan tadodi da waɗannan halaye da waɗannan sifofi sai da keɓanta daga sarki mai girman zati, mai kuma jin girma. Wato alkabiru mai girman zati. Mai girman zati wato shi a kan kansa mai girma ne. Ko wani ya girmama shi ko wani bai girmama shi ba, mai girman ne kuma ba shi da buƙatar sai wani ya girmama shi. Azimu kuma, na sani. Azimu, ai so nake na bambance muku da azama da kibriya. Aka ce azimu shine wanda waninsa yake girmama shi. Azama, girmamawa. Kibriya, girman na ma'abocinsa a kan kansa.
Subhanallah.
To shi Ubangiji tabaraka ta'ala mai girman zati ne, mai girma ne a kan kansa. Ba da waiwayen wani ya girmama shi ko kar ya girmama shi ba, dama a ma'abocin girma ne. Sannan kuma shi ne wanda kowa yake girmamawa. To azimu kenan. Ko ka sani ko baka sani ba, shi kake girmamawa. Duk wanda yake a kaunu, duk makhluki girmama shi yake. Ko ya so ko ya ƙi, ko ya sani ko bai sani ba. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ai duk kaunu tasbihi ake, bauta ake gare shi. Da musulman da kafirai, duk bauta ake gare shi. Har kafiri. Har kafiri bauta ke gare shi. Da mai ɗa'a da mai saɓo, duk bauta suke.
Ya abin? Ya abin na kafiran?
Ta fuskoki daban-daban. Fuska ta farko, wannan fuska ta tasbihi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Duk abin da ka sani Allah bai tubace komai, bai tubace kowa ba. Duk wani makhluki tasbihi yake.
Ka sani baka sani ba, yi kake. Rigar da take jikina tasbihi take. Rawanin da yake kaina tasbihi yake. Ƙwayukan gashi na tasbihi suke. Duk wata ƙwayar zarra da take a tare da ni tasbihi take. Kowa haka kuma yake. Bishiyoyin nan tasbihi suke. Katakwayen nan tasbihi suke. Wannan bangwayen tasbihi suke. Kowa tasbihi yake. Kana ɗa'ar tasbihi kake, kana ma'asiyar tasbihi kake, ka yi imanin tasbihi kake, kafircin kake tasbihi kake. Wannan ta wannan fuskar kenan. Ba kuma ita kaɗai ce ba. Akwai kuma ta fuska. Fuskar cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Da kai da kafircin naka da imanin naka da ɗa'ar taka da ma'asiyar taka duk halittar ku ne. Wanda yake ɗa'ar shi ya halicce shi, shi ya halicci ɗa'ar. Mai ma'asiyar shi ya halicce shi, ya halicci ma'asiyar. Mai imanin shi ya halicce shi, shi ya halitta masa imani. Mai kafircin ma shi ya halicce shi kuma shi ya halitta masa kafircin. Ai, abin da muke ta faɗa kenan. Ga wani abu akan masu sani. La ilaha illallah. Ai, ma'anar la ilaha illallah kenan. La ma'budu bi haqqin illallah. La ma'budu bi haqqin illallah. Wato, a haƙiƙa ba wani wanda ake bauta sai Allah. Mu tafi haka. Amin.
إلا بتخصيص الكبير المتعال من فضيلة النبوة.
Bayan da za a yi wani bawa iya haɗar da waɗannan sifofi da waɗannan tadodi sai da keɓanta ta sarki ma'abocin girma a kan kansa kuma mai jin girma.
من فضيلة النبوة والرسالة.
Ga wani ɗan samfuri da za mu jawo hankalinka kafin ma a tsinduma cikin irin tadodin na ma'aikin Allah. To, mu fara wata ‘yar dajiya ko shimfiɗa da wasu daga siffofinsa ko baye-bayen da Allah ya masa, kafin a tafi kan tsagwaron ɗabi'u da halaye.
نعم، من فضيلة النبوة والرسالة.
Wanda su ne ƙololuwa uwa uba falala da Allah ya ba Sayyidina Rasulullahi matsayi da darajar da babu wani matsayi da za a ba wa ɗan adam, a ba wani bawa burbushin wannan matsayi, wanda shine manzanci da kuma annabta. Ƙololuwar matsayin da Allah zai ba wa wani bawa kenan. A ba shi annabta, in kuma an ga dama a safa masa akan annabtar a ba shi manzanta. In kuma an ga dama akan manzantar a safa masa a sanya shi daga ulul azmi.
والخلة والمحبة.
Su ne daga irin waɗannan baye-baye da Allah ya bashi, akwai mahabbatu, ƙaunar Allah gare shi da ƙaunar da Allah ya saka masa ga Allah ɗin, da kuma badaɗantaka.
والاصطفاء والإسراء.
Haka na zaɓi da Allah ya masa a dukkan bayi, shine zaɓaɓɓen bawa a wajen Ubangiji tabaraka ta'ala. Haka na daga irin baye-bayen da Allah ya masa, baiwa ta Isra'i, tafiyar dare.
والرؤية والقرب.
Da baiwa da aka yi masa, ƙololuwar baiwar da za a iya yi wani bawa ko wani kusancinsa ga Ubangiji tabaraka ta'ala, Allah ba zai ba wa bawa sama da wannan baiwa ba, wacce ita ce ganin zatin Allah ƙarara.
والقرب والدنو.
Da kuma ba shi kusanci zuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala da kuma ƙure malejin Kusancin gare shi zuwa ga mahaliccinsa. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Qurbu, kusanci ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Dunuwu, isa makura a cikin kusanci. To babu wani bawa da Allah ya bashi ƙure gejin kusanci ga Ubangiji tabaraka ta'ala sai Sayyidina Rasulullahi.
والوحي والشفاعة.
Wannan babu wani matsayi na kusanci sama da wannan. Ƙarshen kusanci ga Allah kenan. Dunuwi.
والوحي والشفاعة.
Da kuma bashi wahayi na daban kuma na kai tsaye, wanda Allah yake cewa fa auha ila abdihi ma auha.
والشفاعة.
Da bashi ceton bayi a ranar alkiyama.
والوسيلة.
Da kuma wani matsayi na daban da Allah ya tanada ga shugaban bayinsa, wanda ƙwaya ɗaya ne tak, wanda shi ne Sayyidina Rasulullahi, wanda Allah ya kira wannan matsayi da wasila.
والفضيلة.
Haka na matsayin fadila, shi ma matsayi ne na daban a alƙiyama wanda Allah ya tanade shi ga mafi kusancin bayi zuwa gare shi, wanda shi ne shugaba.
والدرجة الرفيعة.
Da daraja maɗaukakiya, ita ma dai daga matsayin ne nasa na ranar alƙiyama.
والمقام المحمود.
Da matsayi abin yabawa, shi ma daga matsayin ne na ranar alƙiyama. Saboda nan duniya bata isa a gwada wata ƙasaita a cikin ta. Gida ne takaitacce, ƙuntatacce, a can ƙasaita take. Da haka matsayin nasa a can za a nuna mana.
Subhanallah.
Kai ka ce Allah bai alƙiyama saboda komai ba sai saboda ya nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والبراق.
A ran nan za mu ga haƙiƙar waɗannan matsayi, mu ga haƙiƙar wasilar yaya take, mu ga haƙiƙar fadilar yaya take, mu ga haƙiƙar al-maqamul mahmud ya yake, wanda mafi yawan malamai suna fassara shi da ash-shafa'atul uzma.
والبراق.
Shafa'a mafi girma, wacce ita za ta buɗe ƙofar sauran nau'o'in ceta.
والبراق.
Da bashi abin hawa na daban wanda ake kira buraka, a maimakon jaki da alfadari da raƙumi. To Ubangiji kuma ya bashi sama da wannan, an bashi jakin, an bashi alfadarin, an bashi raƙumin, to kuma an bashi abin hawan da ma babu shi a nan duniya gaba ɗaya, shi ne buraka.
والمعراج.
Da hawa da shi zuwa masarautar Allah ta sama, don ya nuna cewa shi ne shugaban bayinsa baki ɗaya. Ba shugabancinsa bai taƙaita kurin a nan, wato a masarautar Allah ta ƙasa ba. Aka hau da shi sama saboda a nuna cewa da al'alamul ulwi ɗin da al'alamul sufli ɗin da a ƙarƙashinsa suke.
والبعث إلى الأحمر والأسود.
Da kuma aiko shi zuwa ga bayin Allah baki ɗayansu da dukkan irin launoninsu. An aiko shi zuwa baƙaƙe, an aiko shi zuwa jajaye, an aiko shi zuwa farare. Babu nau'in wani jinsi na bil'adama, shi ba ma jinsin bil'adama, duk wata halitta ta Allah sai da Rasulullah an aiko shi zuwa gare ta. To bare kuma bil'adama. Saɓanin annabawa da manzanni da suka gabace shi, babu wani rasuli mai risala maganiya wacce ta game dukkan jinsin bil'adama sai Sayyidina Rasulullah. Annabi Musa zuwa banu Isra'ila aka aiko shi. Annabi Isa zuwa banu Isra'ila aka aiko shi. Ga su nan kowane annabi al'ummarsa zuwa gare ta aka aiko shi. Amma Sayyidina Rasulullahi an aiko shi zuwa gaba ɗayan jinsin bil'adama.
Da Larabawa da Banu Isra'ila da Hausawa da Fulani da Turawa da Yarabawa da kowane irin jinsi a bayan ƙasa. Kamar da kuma an aiko shi zuwa ga wannan risala kenan ta taklifi, risala zuwa ga mutane da aljanu. Su ma aljanun nau'i nau'i, to gaba ɗayansu Sayyidina Rasulullahi abin aikowa ne zuwa gare shi, kamar da aka aiko shi zuwa gare mu. Kuma sannan an aiko shi risala ba ta taklifi ba, risala ta tashrifi zuwa dukkan kaunu, dukkan ka'inat. Duk wanda ba Allah ba to yana ƙarƙashin manzancin Sayyidina Rasulullahi daga farkon halitta har zuwa ƙarshen ta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
والصلاة بالأنبياء.
Haka na da irin baye-bayen da Allah ya bashi, Allah ya bashi limanci ga annabawa, musamman a daren da aka yi tafiyar dare da shi, aka yi Isra'i, aka yi Miraji da shi. Ubangiji ya naɗa shi ne limamin annabawa da manzanni. An tattara su daga annabin farko, Annabi Adamu, har zuwa kan annabin da daga shi sai Sayyidina Rasulullahi, gaba ɗayansu Allah ya yi dandazon su a birnin Qudus. Sun jera sahu, Sayyidina Rasulullahi ya wuce musu limanci.
والشهادة بين الأنبياء والأمم.
Haka na shaidarwa, Ubangiji ya ba shi matsayin shaida tsakanin annabawa da al'ummatansu. Wannan kuma shi zai komo da kai zuwa haƙa'iƙu wanda sufaye suke bayani a kai, wasu suke musawa, suke inkari, ake ganin wani shaci faɗi ne bayin Allah nan suke, na cewa Sayyidina Rasulullahi shine farkon halitta. Ya rigayi Adam, bare wanda ya zo bayan Adam. Ɗaha tun Adamu, tun gaban Adamu, Ɗaha ne shugaba tun gaban tun gaba. Da haka kan idansa Adamu ya zo. To bare kuma wanda ya zo a bayan Adamu. In ba dan duk akan idansa suka wuce ba, ya san wainar da kowane annabi ya toya da shi da al'ummatansa, yaya zai zama mai shaidarwa a kansu? Ya zai zama mai shaidarwa gare su? Ka shaidar akan abin da baka sani ba? Ashe ba a sa shi shaidar a kansu ba sai da ya zama shi ya fi kowa sanin. Saninsa da abin da suka yi, shi yasa aka aminta da shi akan to ya bayar da shaida daidai da sanin nasa. Ubangiji ya adalin sarki ne. Ba kwa ya daga adalci a umarci wanda bai san abu ba ya bayar da shaida akan abu.
وسيادة ولد آدم.
Haka na daga irin baiwar da Allah ya masa, Ubangiji ya naɗa shi ne shugaban 'yan Adam a matakin farko kenan. Amma ai shugabancin shugaban bai taƙaita akan 'yan Adam ba, akan dukkan halittar da Allah ya halitta.
ولواء الحمد.
Ubangiji ya danƙa masa, ya ba shi tutar yabo.
والبشارة والنذارة.
Wacce ita ma ne duk irin maƙamatin nasa ne da Allah zai fito da girmansa da matsayinsa da darajarsa a alƙiyama.
والبشارة والنذارة.
Allah ya keɓance shi da haɗawa tsakanin albishara ga muminai da kuma nizara, wato albishir ga muminan bayi, da kuma gargaɗi ga fanɗararrun bayi.
والمكانة عند ذي العرش.
Da kuma ba shi cikakkiyar daraja wacce ba a ba wani bawa ba irinta a wajen mahaliccin al'arshi.
والطاعة التامة.
Ya aya take cewa ne? Kafin wannan. Abin da ya ذي قوة عند ذي العرش.
Makin. Zi quwwatin inda dhil arshi makin. Shine ana yake cewa wal makanati inda dhil arshi. Wato makinin inda dhil arshi. Mai cikakken matsayin da babu wani mai irin wannan matsayin a wajen mahaliccin al'arshi.
نعم.
Wa da'ati sama, da bashi biyayya a cananka a masarautar Allah ta sama, kamar da a nan aka umarci mu da muke a masarautar ta ƙasa mu yi biyayya gare shi, to a masarautar ma ta sama ta mala'iku ma an umarce su da su bi shi.
والأمانة.
Da kuma ba shi matsayin aminci a wajen mahalicci da kuma wajen bayi. Aminu yake a wajen mahaliccinsa, aminu yake a wajen bayi, hatta kafiran matsayinsa kenan a wajensu, al'aminu.
نعم. والهداية.
Da ba shi shiriya. Alhadi ila siratal mustaqim.
نعم. نعم. ورحمة للعالمين.
Duk wanda kaga ya shirya, to ta kan arzikin Sayyidina Rasulullahi Allah ya ba shi shiriya.
ورحمة للعالمين.
Da kuma sanya sababin rahama ga dukkan makhluki, ga dukkan talikai, ba ga mutane kurum ba.
نعم.
Sayyidina Rasulullahi sababin rahama ne ga 'yan adam, sababin rahama ne ga mala'iku, sababin rahama ne ga dabbobi, sababin rahama ne ga ƙwari, sababin rahama ne ga bishiyoyi, sababin rahama ne ga dukkan wani makhluki. Allah ka sanya mu daga marabauta da wannan rahama da kake bayarwa a arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإعطاء الرضا والسول.
Allah ya bashi abin da duk zai yarda da shi. Shi ma duk da irin abin da aka tanadar masa ne a lahira. Wato lahira Allah ya keɓance da cewa ba abin da Allah zai masa sai abin da yake so. Yanda yake so kullum haka za a yi.
Subhanallah.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. A nan mafi yawan abin da yake so za a yi masa. Amma a lahira duk abin da yake so shi za a yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu togaciya. Duk yanda yake so haka za a yi.
Sallallahu.
Da rantsuwa kuma Allah ya faɗa, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
والكوثر.
Wa i'ta'is suli, an ba shi kuma wato cewa an lamunce masa duk abin da zai nema wajen Allah, ba abin da zai nema Allah bai ba shi ba. Shi ne ake cewa sal tu'ta. Ya Muhammadu, roƙan mu duk abin da za ka roƙa mu ba.
Subhanallah. Alaihi salatu wassalam.
والكوثر.
Da ba shi tafkin Alkausara, inna a'tainaka al-kautsar. Wanda Allah bai ba wani makhluki ba sai Sayyidina Rasulullah.
وسماع القول.
Haka da ba shi fada a wajen Allah, sai abin da ya ce wa Allah. Shi ne sama'ul qawli, sauraron magana. Duk abin da ya ce wa Allah to haka za a yi.
وإتمام.
In ka ga dama kuma ka ce sama'ul qawli, ka ce kuma wato qawlin nan kalam, wato jin zancen Allah kai tsaye ba da wasita ba. Da ya ga Allah ƙarara, to kuma ya yi magana da Allah, don haka ya ji zancen Allah ƙarara.
وإتمام.
Sai ya sake kuma cikin minhum man kallama Allah. Da haka kalimullahi ba Annabi Musa ne kurin kalimullahi ba. Sayyidina Rasulullahi kalimullahi. Kuma ma ai Sayyidina Rasulullahi ya wato takaliminsa ga Ubangiji tabaraka ta'ala shine gaba da na Annabi Musa. Shi Annabi Musa ya yi zancen kurin ba da ya ga zatin ba. Shi kuwa ya yi zancen da shi kuma ya ga, yana jinsa yana ganinsa.
النعمة.
Da cika sawar ni'ima gare shi.
نعم. والعفو عما تقدم وما تأخر.
Da yi masa yafiyar ko gafarar abin da duk ya gabata da wanda ya jinkirta, wato Allah baya neman sa da komai. Komai zai wa Allah, Allah ya ce ya yafe, ya gafarta. In a baya ma ya yi wani aka ce an yafe, a nan gaba ma in zai wani aka ce ya yi an yafe. Ba a neman sa da komai, ko a gaba ko a baya. Shi ne a nan nake cewa ina ma da alƙali ya faro da abin da Allah ya fara da shi. Nan ya kawo mana itimamun ni'imati da al'afu amma taqaddama wa ma ta'akhkhara, amma alkamalu lillahi. Sai mance babban wanda shi Allah ya fara faɗa, inna fatahna laka fathan mubina. Da kamata ya zama wal fathul mubin ko wal fathil mubin. Sannan kuma akan al fathil mubin din kuma itimamin ni'imati wal afwi amma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Saboda ai shi al-fathul mubin shi Allah ya sanya shi ma shine sababin itimamin ni'imati din. Bayan inna fatahna laka fatahan mubina shine aka ce liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Nasrun aziz.
وشرح الصدر.
Haka na daga baye-bayen da aka bashi, shi ne wanda aka bawa wato buɗin ƙirji. Buɗin ƙirjin nan zahiran wa baɗina. Buɗin ƙirji in ka ga dama ka fassara shi da shaqqus sadri. Alam nashrah laka sadrak. Ka koma da shi zuwa wannan hadisi ingantacce na shaqqus sadri, cewa Ubangiji yana nuni ne zuwa ga shaqqus sadri. Sallallahu alaihi wasallam. Aikin da aka turo mala'ika Jibrilu ya zo ya masa na tsaga ƙirjinsa da tsaga zuciyarsa da fitar da gudan jini wanda shine hazzu shaytani, wanda Allah ya halicci dukkan ɗan adam da wannan, amma shi saboda a keɓance shi, a tsantsance shi, komai nasa rabbani ne, shaiɗan ba shi da wani hannu a kansa, ba shi da wani rabo a tare da shi. Sai da aka turo mala'iku suka tsaga ƙirjinsa, suka fito da zuciyar, suka tsaga ta, rabon shaiɗan ɗin aka fitar shi. Da aka ba bar komai a zuciyar ba sai Allah.
ورفع الذكر.
Ko kuma ka ce sharhu sadri, irin wannan tajalli da ya samu yake cewa wato Ubangiji ya ɗora tafukansa a kan ƙirjinsa, ya ji sanyin tafukan tun da kansa har ƙasansa. Sai ya ji an ɗora masa a ƙirjinsa dukkan ilimai daga ilimin farko har na ƙarshe. Sai ya ji ba abin da bai sani ba. To shi ne alam nashrah laka sadrak. Wannan tajallin da ya samu wanda aka bulbula masa ilmai tun daga ulumul awwalina har zuwa kan ulumul akhirina. Amin. Sallallahu alaihi wa sallam.
ورفع الذكر.
Da kuma ɗaga ambatansa da ɗaukaka shi daga duniya har lahira. A yanzu wannan sakan ɗin da nake magana a cikinsa, Allah kaɗai ya san miliyan nawa ake ambatan Muhammadu, Muhammadu. Wani ya ambace shi a salati, wani ya ambace shi a hailala, wani ya ambace shi a kiran sallah, wani ya ambace shi a iqama, wani ya ambace shi a aya, wani ya ambace shi a hadisi, wani ya ambace shi a wani bayani, wani ya ambace shi a manufa. A daidai wannan lahazar a yau da muke magana, Allah kaɗai ya san Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu da miliyoyin da ake ambato. Wa rafa'na laka dhikrak.
وعزة النصر.
Da kuma buwaya da Allah ya bashi ta taimakon Allah, ba ta taimakon wani makhluki. Allah ya buwayar da shi da taimako na kai tsaye da gare shi.
ونزول السكينة.
Da
والتأييد بالملائكة.
Da ƙarfafa tasa da rundunonin mala'iku, wanda alal aƙalli an saukar masa da mala'iku sun taya shi yaƙi a waɗannan yaƙe-yaƙe. An saukar da su a dagar Badar, an saukar da su a dagar Hunainu, an saukar da su a dagar Ahzab. Kuma ma uwa uba, al-Imamul Baihaqi da al-Imamud Darimi sun ruwaito hadisi ga Ka'abul Ahbari cewa Sayyidina Rasulullahi yana a kwance a makwancinsa, a kullum kowace rana sai Allah ya sauko da mala'iku 70,000 sun zo sun kewaye kabarin ma'aikin Allah. Ba abin da suke sai salati ga Sayyidina Rasulullahi. In yamma ta yi, wannan 70,000 ɗin to ta gama nata aikin, za ta sake tashi ta koma sama, wata 70,000 ɗin karɓa-karɓa suke yi. Safiya da yammaci, a kowace safiya mala'ika 70,000 zai zo masu dandazon salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su buɗe harkar salati a daura da manzon Allah daga safe zuwa yamma. In yamma ta yi, to sun gama tasu harkar, za su koma inda suka fito ko inda aka yi nufin su koma. Sannan kuma za a sake turo ta rundunar ta 70,000 za ta ci gaba ita kuma, sannan za ta fara tata harkar ta salati. Da haka idan alkiyama ta yi, Sayyidina Rasulullahi, kamar da wani hadisi ke faɗa, in ma'aikin Allah ya tashi fitowa, an kece kabarin shugaba, an kawo masa kayan ado na aljanna, an tufatar da shi. Dan shugaba ya mutu, wato ba sahabbai ne kurin za su rufa masa baya da 'ya'yan gidansu ba. Akwai banga-banga ta mala'ika 70,000 da za ta yi masa, abin da kuke cewa escort. Su za su yi ma'aikin Allah banga-banga zuwa filin mahshar. Me Hausawa suke cewa? To, giwa. To, za su, na ajiye turancin na ɗauko Hausa. Za su yi masa giwa zuwa filin mahshar. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
وإيتاء الكتاب والحكمة.
Haka nan Ubangiji ya yi masa baiwa da ba shi littafi in ka ga dama, ko ka ce ba shi rubutu in ka ga dama. Kitabu a larabce zai iya ɗaukan ma'ana biyu, zai iya ɗaukan littafi, zai iya ɗaukan rubutu.
والحكمة.
Wato, wannan in mun ɗauke shi a cewa rubutu ake nufi, wataƙila sai mutum ya ce ko ya ga nisan haka. Babu wani nisa. Ai, wace al'umma aka ba rubutu kamar al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallam? Akwai wata al'umma marubuciya kamar wannan al'umma? Ai, babu wata al'umma da ta gabace mu marubuciya kamar mu. Yanzu a yau a duniya nan a shekara guda, in za ka lissafce littafin da ake rubuta a duniya baki ɗaya, ƙasa, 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 ɗaruruwan miliyoyi za ka rubuta a kowace shekara. A wannan al'ummar ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, duk shekara ana intajin littafi ɗaruruwan miliyoyi. Ko alal aƙalli ana yin nusuhi, wato rubutu, littattafai, miliyoyin littattafai. Kuma abin takaici, rijiya biyu da mujiya. A da mu musulmi a cikin al'ummar mu ne kan gaba a wajen rubuce-rubuce. Mun fi kowa rubutu a bayan ƙasa. Amma a yanzu musulmi su suka fi kowa ƙarancin rubuce-rubuce. Yanzu kafirai sun In za a gaya maka a ce a Saudiya kuma ga adadin abin da ake rubuta, a Kuwait ga abin da ake rubuta, a Qatar ga abin da ake rubuta, a Najeriya ga abin da ake rubuta, a Iran ga abin da ake rubuta. Sai ka sha mamaki. Ina san inda za a tattara gaba ɗayan abin da ƙasashen musulmi yanzu suke rubuta a ƙasashen da na kafirci, za a samu ƙasa guda ɗaya wacce tana intajin rubutun da ya nuna na gaba ɗayan intajin ƙasashen musulmi bai shi ake gani. Bayan mu Allah yake cewa huwa allazi arsala rasulahu fil ummiyina yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Shi yasa na daɗa rinjaya muku da cewa ni na fi jin daɗin wannan kitabun ya zama rubutu ne ba, saboda me ake in ka ce littafi, to kuma me yatlu alaihim ayati? In ka ce alkitaba, to wani kitabun? Qur'ani. To in ka ce Qur'ani, yatlu alaihim ayati kuma me ake? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati. To menene ayati din? Ba Qur'ani ba? Sannan wa yuzakkihim, sannan kuma aka ce wa yu'allimuhum alkitaba kuma wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To wannan bayanin dai ba sai mun sake tasa shi ba, an yi shi a shekarun baya. Masha Allah.
نعم. والسبع المثاني والقرآن العظيم.
Izina a nan ba sai abin da wato musulmi kurum suka rubuta zai shiga wannan abin da Allah ke nufi ba. Hatta abin da kafirin ya rubuta shi ma duk yana ciki. Ai shi ma kafirin ai a cikin ummatu Muhammadin. Kafirin ma ai na zamanin al'ummar Annabi Muhammad. Da haka da intajin da musulmin muka yi da intajin da kafiran suka yi, duka intaji ne na wa? Intaji ne na ummatu Muhammad. Ba za a sa shi a lissafin ummatu Musa ba, ba za a sa shi a lissafin ummatu Isa ba, duk a cikin lissafin ummatu Muhammad ne.
والسبع المثاني والقرآن العظيم.
Haka na Ubangiji ya ba shi bakwai ababen biyantawa waɗanda malamai suka kai ruwa rana akan tantance menene as-sab'ul masani. Kuma Ubangiji ya ba shi sukutum Alƙur'an al-azim.
وتزكية الأمة.
Haka Ubangiji ya ba shi tsarkake zukatan bayi. Ai ne ce an yi saɓani iri-iri. Daga ciki akwai Fatiha, akwai masu ganin Fatiha ma ita ce as-sab'ul masani. Saboda ayoyinta guda bakwai. Akwai masu ganin ita ce as-sab'ul masani. Akwai kuma masu ganin cewa wani wato rukuni-rukuni ne na irin ma'anoni da Alƙur'ani ya ƙunsa, inzari, tabshiri da sauran ire-irensu, suka wato lalubo ire-iren wannan rukuni-rukuni na ma'anonin Alƙur'ani suka fidda guda uku suka ce su ake nufi da as-sab'ul masani. Akwai kuma wasu fassare-fassare daban.
والدعاء إلى الله.
Wa tazkiyatul ummati.
وتزكية الأمة.
Da kuma tsarkake zukatan al'umma, tsarkake zukatan bayi. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Kafin komai kuma wa yuzakkihim, wa yuzakkihim, sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Wato nan Ubangiji na ishara zuwa ga cewa ita tazkiya ita ce gaba da ilimi. Tare da ba za ka iya raba su ba, da ilimi da tazkiya ba za su rabu ba. Kuma yanzu daga babban, wato babbar annobar da ta faɗa addinin Musulunci, babbar musibar da Musulunci a yanzu ya gamu da ita, wannan ɓangaren na tazkiya ana neman a rasa shi.
Ya haifar da dukkan matsalolin da musulunci a yau ke cikin su. Saboda wannan wa yuzakkihim ta yi rauni matuƙa a cikin al'ummar musulmi. Babu tazkiya. Musulmi kirazansu da zukatansu a ƙazance suke a yau. Ana la ilaha illallah, ana ambatan Allah, amma akan harshe. Ana da'awar musulunci, ana da'awar imani, amma duk a baki. Saboda me? Saboda babu tazkiya. To ba wannan ne mafi ban takaicin ba. A rukunai da Allah ya kasa, kowa ya bashi, ya keɓance shi da nasa aiki a musulunci, nau'in malaman da Allah ya yanka ya hukunta cewa rabonsu shi ne tazkiyatun nufus ɗin, su ne sufaye. Amma a yau Allah ya kawo zamanin da a yau wasu masu da'awar sufancin maimakon tazkiyatun nufus sun zama talwisun nufus. Maimakon su tsaftace zukatan bayin ya zama ƙazanta zukatan bayi suke, halakar da bayi suke. Suna kaɗe, suna kore su gabarin tafarkin Allah da tafarkin manzansa. Allah ka tsarkake mu zahirinmu da baɗininmu.
والدعاء إلى الله.
Haka na Ubangiji ya bashi wato kiran bayi zuwa ga tafarkin Ubangiji tabaraka ta'ala. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Haka kuma yana faɗa wa da'iyan ila Allahi
bi iznihi.
وصلاة الله تعالى.
Haka na shi ne wanda Allah ya bawa salati wanda Allah da kansa yake masa shi, da kuma salatin da ya sa mala'iku su yi masa shi, da kuma salatin da ya sa dukkan muminai mu dinga yi gare shi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
والحكم بين الناس بما أراه الله.
Shi ne wanda Allah ya ba shi damar, ya yi masa izinin ya hukunci, ya rabe hukunci tsakanin mutane daidai da ilimin da Allah ya ba shi. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Ba bima araka shuhud ba, ba bima aratkal bayyinatu ba. Shi sayyidina Rasulullahi matsayinsa ne an yahkuma bainan nasi bima arahu Allah, da abin da Allah ya nuna masa, wato abin da Allah ya sanar da shi. Wanda babu wani alƙali da Allah ya masa wannan izinin. Duk alƙali Allah ya masa izinin ya yanke hukunci ne daidai da shaida. Sai sayyidina Rasulullahi shi kaɗai Allah ba izinin ya yi alƙalanci ba da la'akari da shaida ba, da la'akari da irin sanin da yake da shi.
ووضع الإصر.
Haka na Ubangiji ya bashi a cikin arzikinsa ne da alfarmarsa Allah ya sarayar da nauyin takalifu masu nauyi waɗanda Allah ya saukar ga al'ummatan da suka gabace mu. A cikin arzikin Sayyidina Rasulullahi Ubangiji ya sarayar da waɗannan nauyayen hukunce-hukunce na farillai waɗanda suka yi tsauri. Kaga a sahun farko dai daga irin isrin da Allah ya sauke gabarin na taklifi, ita kanta sallah. Ita kanta sallah. Ai kaga asalin yadda Allah ya saukar mana da sallah, sallah 50 Allah ya rubuta za mu dinga yi a rana. Kuma a nan ko da yaushe ina jan hankalinku, ba raka'a 50 ba, sallah 50. Akwai bambanci tsakanin sallah 50 da raka'a 50. To sallah 50 Allah ya rubuta wa wannan al'umma asali.
ووضع الإصر.
Kuma a arzikinsa ne da albarkacinsa, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, Ubangiji ya sarayar mana da nauyayen da kuma zafafan hukunce-hukuncen shari'a. Shi ne na ba da misali kamar sallah. A maimakon sallah A rana, 50 ka baka, ka rarrage suka zan biyar, ka taho kana murna, ka kwana a Makka. Yana neman a rage, a rage, a rage, a rage, daga 50 har sai da ta komo biyar, wacce ita ce wacce ta yanzu muke yin ta sau biyar ɗin. Wanda ba don wannan arzikin na ma'aikin Allah ba, da maimakon mai sallah sau biyar a rana, sau 50 za mu yi. Shi nake gaya muku, da sai dai mu zama mala'iku.
Kuma raka'a nawa?
Ai sai dai mu zama mala'iku. Sau 50, ba raka'a 50 ba.
Yau.
Sau 50. Kuma raka'a kuma, Allahu a'lamu, raka'a ko nawa kenan za mu yi.
Gaskiya ne.
Yanzu ko raka'a biyu biyu aka ce an ɗora mana, amma za mu yi sau 50. To kaga kowace da lokacin ta, kowace da lokacin ta. To yanzu in ka kasa awa 24, ka kasa ta gida 50.
Yayi.
Yaya? Ai, sai dai mu rayuwar mala'iku. To ka gani, to wannan yana da cikin raf'ul ism. Kamar da Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari. Ya ƙara?
Can.
A'a. Wa yuhallilu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Ko? Sannan wa yada'u anhum, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Sannan wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. To kaga shi ne. Wa yada'u anhum israhum. Gashi nan tun daga sallah ya fara. Ya zabtare mana sallah 45, ya bar mu da ƙwaya biyar. Kaga an yi wa Isra'ila.
والأغلال عنهم.
Da kuma ƙuƙumai, wato abubuwa na babun haram su kuma waɗanda hane-hane waɗanda su kuma aka tsaurara, aka tsananta ga waɗanda suka gabace mu. To duka arzikin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya sassauta mana waɗannan hukunce-hukunce. Su ne kamar irin su ganimar yaƙi, wacce al'ummatan da suka gabace mu an haramta musu, ba a halatta musu in suka yi yaƙi suka samu ganima su ci ba. A za su tattara ganima, amma in sun tattara waje guda za su tara ta. In suka tara ta, sai Ubangiji sai ya saukar da wuta daga sama, sai ta zo ta ƙone gaba ɗayan ganima. To, isharar cewa Allah ya yarda da wannan jihadin da suka yi kenan, wannan yaƙin da suka yi an karɓe shi. In kuma jihadin da suka yi Allah bai karɓa ba, sai a ƙyale musu abin da suka tattara na ganima. Amma mu sai na Rasulullah ya ce, "Wa uhillat liyal ghanaim." Da ni da al'umma ta Allah halatta mana ribace-ribacen yaƙi. To kaga wannan yana daga irin aglalun da aka sarayar ga al'umma. Kamar a babun tsarki, daga irin dokoki tsaurara al'ummatan da suka gabata, idan najasa ta taɓa tufafinka a shari'ar da ta gabace mu, ba tsarkake tufafin za ka yi da ruwa ba, ba da abin da za ka tsarkake wannan gurbin da najasa ta taɓa, sai dai ka riɓe shi, sai dai a sa almakashi a datse gurin. Daga irin wannan dai aglalun da Allah ya sarayar, tuba a cikin ummatu Muhammadin kalma ce kurin ta fatan baka. Kurin roƙo za ka yi, bara za ka yi wajen Ubangiji tabaraka ta'ala, kana mai kamun ƙafa da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya gafarta maka yayi. Amma al'ummatan da suka gabace mu, kamar Banu Isra'ila, akwai sanda Allah ya nemi tubansu cewa ba istighfari da fatan baka za su yi, sai dai su kashe kawunansu. Da suka yi wa Allah laifin da Yi masa, Ubangiji bai yarda da wani istighfari daga gare su na fatan baka ba, sai Allah ya ce su kashe kawunansu. Aka ce su kashe kawunansu. Wannan shi ne tuba, su kashe kansu da kansu. Shi ne aka saukar da baƙin girgije ya lanyace, suka zama cikin duhu dirim. Aka ce su dinga saran juna. Kenan kowa kurin takobin hannunsa ya dinga kai sara, suka kashe kansu da kansu. Shi ne Annabi Musa ya shagwaɓa wajen Ubangiji tabaraka ta'ala, ce Ubangiji, in na koma na ce da sauran yaya? Ubangiji, ya zan iya tunkara su? Ya ce, me zan ce da raguwar na koma? Shi ne a nan take kuma, da yake shi ma ɗan fada ne a wajen Ubangiji.
Subhanallah.
Aka amsa masa kuma sai Allah ya raya su.
Subhanallah.
Aka komo masa da su.
La ilaha illallah.
والقسم باسمه.
Haka na daga irin abin da Allah ya bashi, Ubangiji ya bashi rantsuwa da sunansa. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Ga su Yasin nan, shi ma duk shi ɗin ne aka yi rantsuwar da shi sallallahu alaihi wasallam.
وإجابة دعوته.
Da kuma amsuwar addu'a tasa a munasabobi da ba za su kirgu ba, za su kidayu ba.
نعم. وتكليم الجمادات.
Da zantar da sandararru waɗanda ba a saba suna magana ba, kamar yadda Allah ya zantar da abinci a gaban ma'aikin Allah.
نعم.
Kamar da kwarkwata ta yi zance a gaban ma'aikin Allah. Kamar da tsakonkwani suka yi zance a hannun ma'aikin Allah.
نعم.
Kamar da bishiyoyi suke zance da manzon Allah.
نعم.
Kamar da sauran duwatsu suke zance da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. والعجم.
Da dabbobi.
نعم.
A tambayi barewa dai, ta yi zance da shi. A tambayi kura, ta yi zance da shi. A tambayi raƙumi, ya yi zance da shi. A tambayi damo, ya yi zance da shi.
وإحياء الموتى.
Da kuma raya masa matattu da raya wa wasu ma daga al'ummarsa saboda arzikinsa da albarkacinsa. Mu a wannan al'ummar ba shi Sayyidina Rasulullahi kurin ya raya matattu ba. A cikin ma mabiyansa a cikin al'ummar akwai waɗanda su ma Allah ya ba su suka shiga arzikinsa, su ma suka raya matattun. Ga wannan sahabiya dai, wannan tsohuwa da Allah ya raya mata yaronta da yake mata jagora. A nan kusa-kusa da mu ma ga shi Abdullahi Suka, wanda shi kuma Allah ya raya masa doki. Lokacin da 'yan fada suka je, akwai wata tsama tsakaninsa da wani basarake na lokacin, ina jin Ciroma na Mama ake kira. Ciroma na Mama. A lokacin da yana ɗan takun saƙa da Shehu Abdullahi Suka, sai dokin wani daga bayan shi Ciroma ya mace. Saboda tsabar wulaƙanci da takala kurin sai ya ce da yaransa su je su kai gawar wannan dokin su ja shi ƙofar gidan Shehu Abdullahi Suka su jefa da shi. Suka ja gawar doki suka je suka jefa a ƙofar gidan Shehu Abdullahi Suka. Kamun a ce ne wannan ya kumbura, ƙafafu sun ɗaga sama. Ya fito ya gani ce wannan ba aka ce ai gashi wane ne. Sai ya kama jelar dokin sai ya ja, ya ce tashi ka koma wajen wanda ya kawo ka, ka je ka mace masa a can. A nan take sai Allah ya raya dokin. Sai ya tashi tinkis tinkis ya koma ƙofar gidan wannan bawan ya faɗi ya mace.
Subhanallah.
Ba wai ma shi ɗin ba kenan mai gaba ɗaya. Wasu ma sun ci wannan arziki. Bare su Shehu Abdulkadir, wanda sun yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amin.
وإسماع الصم.
Da ji da kurame.
ونبع الماء من بين
Amma a nan wasu malamai suna ganin ya kamata wannan a ɗauka ba bisa zahirinsa, isma'u summi ba bisa zahirinsa, wato ana nufin waɗanda zukatansu suka kurumce ga barin shari'a. To saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ya buɗe zukatan nasu suka karɓi shari'a a hannun ma'aikin Allah. Saboda akwai bayanin cewa ai a cikin gaba ɗayan sahabban ma'aikin Allah babu kurma. Daga hususiya ta ma'aikin Allah, Shehu Ibn Hajar al-Asqalani shi yana cewa gaba ɗayan sahabbai babu kurma guda ɗaya a cikin sahabban ma'aikin Allah. Wannan ne kuma sai ta yi da wata tambaya: me ya alaƙa tsakanin kurumta da bebanta? Ana iya rabawa tsakanin bebanta da kurumta? Muna iya samun kurma kurum amma kuma ba bebe ba? Muna samun bebe wanda ba kurma ba? Ana samu? To shi ke.
Ƙara lafiya.
Yanzu kai ka taɓa gani malam guda wanda ka sha ba?
Akramakallahu. Madaɗi bebe ne. Da haka shi bebe baya ji baya magana. Kurma yana ji yana magana. Shi ne bambanci.
Kurma
yana ji kaɗan.
Yana magana amma ba a ji sosai.
A shi ne bebe. Ai, kurumta ita ce rashin ji. Kurumta ita ce rashin ji.
Eh, gaskiya.
Bebanta kuma Magana.
magana.
Ya za a ce kurma yana ji? Ai bai zama kurma ba. Ai kurma baya ji. Mara ji shi Bahaushe yake cewa kurma.
Amma akan samu.
Shi ne nadiri ne da ka samu rabuwarsu, amma galibi za ka samu sun haɗe. In ka samu kurma, to za ka samu ya zama bebe.
Sun fi yawa. Wato, malam algafar, wanda yake ɗaukan mutane, wanda yake ji kaɗan kaɗan ana ce masa kurma.
Mai sassaucin ji.
Ana ce masa kurma.
Ba jin ne baya yi gaba ɗaya ba, amma yana da sassaucin ji.
Amma majazi ne.
To, don haka yana iya yin magana.
Yana yin Haka ba, haka kura.
Eh, yana yi.
Yana ji sama-sama, yana magana Sama-sama.
Bada-bada.
Masha Allah. Saboda wato dole a samu talazumi
Na'am.
a mafi yawancin lokuta tsakanin, saboda ita magana koyanta ake. Ta ina ake koyanta? Ta ji. Ta kan sauraro ake koyan magana. Daka wanda ba zai ji ba, ta yaya zai iya magana? In har mutum ba zai ji ba, to mawuyaci ne iya magana. Da haka, amma wataƙila ta yadda za a samu ɗan sassauci, akwai wanda daga baya ya kurumce. Da yana magana.
Ai, ɗan uwan Imamu Kanun ce baya jin ko da busa busa, amma kuma karatu ran da fata baki ke gane.
Karama ce.
Hukuncin Allah. Shi kenan ya ba mu mafita, ya ce karama ce. Karama ce. Dan in ba karama ba, ai ba zai ba, sai dai mu musa wannan labari. In dai ba mu fitar da shi a babin karama ba, ba zai yi mu karɓi wannan labari. Saboda ya yi karo da hankali. Saboda baya ji, ta yaya har ya iya naƙaltar lafazin Alƙur'ani? Da ya zai naƙalta? Kaga ba ta hanyar al'ada ba.
Ba abin da